Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Peter Obi ya bayyana rashin dacewar barin ƙasar nan ba tare da shugabanninta a fadar gwamnati ba. Peter Obi na yin martani ne kan yadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da Bola Tinubu duk suka bar ƙasar zuwa ƙetare. Ya bayyana cewa Najeriya na fama da tilin matsaloli, kuma akwai rashin dacewa kan yadda shugaba da mataimakinsa suka fice daga ƙasar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya bayyana damuwa akan yadda ƙasar nan ke tafiya babu shugaba. Ya bayyana damuwa akan yadda ƙasar nan ke tafiya babu shugabanta ko mataimaki a fadar gwamnati. Peter Obi na ganin hakan bai dace ba, ganin yadda ƙasar nan ke fama da tarin matsaloli kama daga tattalin arziki zuwa na tsaro. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Peter Obi ya yi mamakin yadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bar ƙasar nan alhalin shugaba Tinubu bai dawo ba. Peter Obi ya caccaki ƙarin hutun shugaba Bola Tinubu. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa Peter Obi ya yi zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bar ƙasar nan da zummar zai dawo bayan kwanaki 14. Peter Obi ya ga rashin dacewar Shettima zuwa taron ƙasar Sweden maimakon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya biya taron a hanyarsa ta dawowa daga ƙasar Faransa. Peter Obi ya ga gazawar gwamnatin Tinubu. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar LP Peter Obi ya ce Najeriya na fama da tarin matsaloli da ke buƙatar agajin gaggawa. Sannan ya ce manufofin gwamnatin nan sun jawo wahalar da ta jefa jama'a a cikin rashin walwala, haɗi da buƙatar gwamnati ta mayar da hankali kan kawo gyara. Sanata ya ce Tinubu zai magance talauci. A wani labarin kuma mun rawaito muku cewa Orji Kalu, mai wakiltar Abia ta Arewa a majalisar ƙasar nan, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na sane da matsalolin da ke damun 'yan Najeriya. Orji Kalu ya ƙara da cewa shugaban ƙasar ya san da matsalolin da ake ciki ne saboda yakan yi tattaki da daddare domin ganin yadda jama'a ke rayuwa a babban birnin tarayya Abuja.